Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon wani darasi. Kasancewa mun yi jarabawa darussan da muka yi a baya, ma'ana darussan koyon karatun Turanci. Abin da za mu mai da hankali a wannan karo kuma shi ne za mu yi ƙoƙarin mai da hankali ne akan part of speech a wata na gaba kenan. Ma'ana wata mai zuwan nan za mu yi ƙoƙari, ko kuma in ce watan da muke ciki yanzu, za mu yi ƙoƙari mu koyi part of speech, aƙalla mu gama su duka. Wannan karo, in ce wannan lokaci ya zama lokaci ne da ake da buƙatan maximum attention, domin wannan shi ne English. Duk abin da muka koya a baya muna ƙoƙarin sanin wani abu ne a Turanci, amma in ka ɗan san irin zo, tafi, zauna, sai kuma mu koyi shi wannan part of speech, zai sa mu gane ma a ce irin kalaman da muke riƙe wannan, waɗannan kalaman ai group nasu can ne, waɗannan kalamai group nasu can ne. So hakan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba. To, kafin nan zan so in ɗan gaya mana wani abu akan sentence. Idan aka ce sentence, ana nufin jimla. Wannan sentence ɗin nan zai zama darussanmu na watan gaba, banda wanda muke ciki kenan. Kafin ka san sentence, dole kana buƙatan ka san wasu abubuwa da ake gaya musu part of speech ɗin dai da muka yi magana a baya. Domacin aka ce sentence, ƙa'idan shi ma dole sai kana da wani abun da ake ce mishi verb. In kana da verb, nan ne za ka yi sentence. Verb ne a haɗa da object. Misali object, mene ne object? Su waye ne za su zauna a matsayin object? Duka part of speech ne zai gaya mana. Sannan muna buƙatan subject. Su waɗannan abubuwa dole ne muna buƙatan su, amma sai mun bi abun a hankali, domin idan muka yi amfani da kawai, idan muka shige su haka, ba za mu gane komai ba, sai ya zamana mun yi kamar yadda yake ta faruwa a baya, ko kuma in ce yadda muke ta ƙoƙarin koyon Turanci, amma dai abubuwan suna wai ƙasa tana dabo ne ake cewa. So mun san akwai subject, akwai verb, akwai object. Wannan zai gina maka sentence. Sannan akwai abin da ake ce mishi clause. Idan aka ce clause, ana nufin shi ma dai wata gajeriyar jumla da take ɗauke da verb, me verb? Aikatau. Akwai abin da ake ce mata phrase. Wannan ita ma ƙaramar jumla ce amma ba ta ɗauke da aikatau. So ka ga kenan yanzu kafin ma in fara koya maka sentence, dole sai ka san mene ne part of speech. Part of speech yana da matuƙar sauƙi. Abin da ake da buƙata kawai ka natsu, kuma kar ka yi missing darasin mu ko ɗaya. Za mu yi ƙoƙari mu yi lesson kuma mu yi shi a live domin mu samu mu fahimci abun da kyau. Kana fahimtan waɗannan, za ka zo ka misali in dai har ka yi darussanmu na baya, misali na koyon karatun Turanci, ka zo kuma ka iya wannan darasi, kuma ka zo ka iya sentence za mu zo mu yi a gaba. So za ka iya ƙara wa kanka da kanka karatu ba tare da matsala ba. Domin za ka yi karatu a darussan da muka koyar na koyon karatun Turanci, sannan kuma ka san part of speech, ka san ƙa'idojin da za ka bi. Misali in ka zo haɗa jimla, ma'ana in ka zo koyon sabuwar kalma, za ka san wane wuri ya kamata ka sa ta. Sannan kuma in ka zo a misali sentence, ya za ka yi ka shirya wannan wurin can, ka cire wannan wurin can, duka dai ka san waɗannan ƙa'idoji. So in ka samu wannan, za ka ga you will be well equipped, ma'ana za ka zama kana da abubuwan da ake da buƙata. Ma'ana za ka haɗa makamai na koyon Turanci. Insha Allahu wannan shi ne burinmu zuwa watanni 2n da suke gabanmu nan. Fatan mun fahimta kuma mun gane abin da zan ce. Mu ci gaba da ƙoƙari, mu ci gaba da challenging kanmu, ma'ana let's keep challenging ourselves. Self challenge is very important because it will help you to challenge yourself and also have the better outcome. So a nan ne zan bar mu, sai mun haɗu a darussa na gaba. To amma har kullum kada mu manta cewa muna buƙatar ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, ku yi mana sharing, sannan kuma ku riƙa commenting a cikin ƙarƙashin darussanmu a cikin comment section. Hakan ba ƙaramin taimaka mana zai ba mu ya yi growing namu ta My New Science School. Mun gode sosai. Har kullum My New Science School mu masu yi muku fatan alkhairi ne.